Fita ga sai ya kama shi. To da haka wajen yi wa Allah nasiha, to kai hattara da shi a wannan. Sannan yana gaya mana shine fa'alul lima yuridu, abin duk da ya so yake. Wandara sai mu kiyaye shi. Ko kiyama in ta zo, ya ce summa iza sha'a an sharahu, sai ya so zai tashi mutum. Duk wanda bai tasa ba, duk taron alkiyama ba wanda sai tambayi Allah ina wani mai wannan, babu abin da za a yi masa sai jin tsoronsa, sai a bi shi. Sannan la yu'jizuhu shay'un, ba abin da yake gagararsa. Sannan hakimu ne, sannan azizu ne. Za Qur'ani ya tashi sai ce huwal azizul hakimu. To duk inda aka samu azizu, in dai a halitta ne, to ƙarfa ne mai iko, kuma babu hankali a tare da shi, babu tausayi. In ka duba sarakunan da aka yi masu kashe-kashe, ƙarfin suke da shi kawai daina suka je su mai da shi kamar gobarar daji, kamar wutar daji, su ragarga da guri, ba azanci, babu komai. To shi kuma nasa azizun sai ce hakimu, ga wannan buwayar, sannan mai hikima ne, ba karan garan gatsan ike abu ba kan gado ba. To dole ka dinga duba shi da irin waɗannan sufofi nasa da waɗannan sunaye nasa don ka samu damar yin mu'amala da shi da irin wannan, da kuma yin ladabin hulɗa da shi subhanahu wa ta'ala. To sannan ayyukansa ba su da kishiya, nasa daban yake. Idan mutum yana so ya gane bambancin Allah da aikin waɗansu, duk da Ubangiji karimi ne, sai ce fata barakallahu ahsanul khaliqin. Ya ba masu ƙere-ƙere da abubuwa, sai ce khaliqin, amma shine ahsanul khaliqin. To mutum ya auna, idan aka ɗauko sandan ƙarfe ko kamar wannan da fitilar nan take jiki, in za ka kafa shi a guri shekara miliyan ba zai ƙaru ba. Amma je ka saro itace ɗanye ka dasa, in aka samu shekara 10 ba za ka iya sare shi ba. To kaga aikin Allah kina bambanta da mutane. Wanda yanzu ake ganin wani zamani ne wai na kimiyya, har ake nema a yi wa Allah wato karan tsaye, a dinga nema a wato ƙanƙanta lamarin Allah. Ana ganin kimiyya tana da wani abu, har ana ganin za su iya ƙera rai, wai za su iya yin mutum, wai saboda sun yi robot. To in ka duba robot, ai da lantarki yake aiki. Ba robot ɗin da zai kunna kansa da kansa, ba robot ɗin da yake cin abinci da kansa. Robot ɗin baya ƙaruwa. Amma shi ita halittar Allah, sai Allah ce wa fi anfusikum afala tubsiru. Ma'anarsa shine afala tubsiruna fi anfusikum. Abinda ake so mu duba shine matakan halitta cikin Suratul Mu'minun. Laqad khalaqnal insana min sulalatin min tin summa ja'alnahu nutfatan fi qararin makin. To wannan ake so, nutfa fi qararin makinin, a guri amintacce wanda aka yi mata shimfiɗa guda takwas, sannan ake ba ta abinci take rayuwa. Summa khalaqana nutfata alaqa, sannan wannan nutfar ɗigon aka mai da shi alaƙa, matsatsaku. Sannan fa khalaqanal alaqata mudghatan, wannan matsatsakun aka mai da ita gudan tsoka, ita kuma akwai mukhallaqatin wa ghairi mukhallaqa. Sannan wannan mudgar, khalaqanar mudgata izaman, sannan wannan mudgar aka mai da ita kasusuwa. Ƙashin akwai dogo, akwai gajere, akwai mai fangale, akwai mai sindindin, akwai mai hororo, akwai mai rariya, shine gudurufi gisha'i. Sannan aka dinga ɗora wani jikin wani sai da aka samar da gaba 360. Sannan ce ka sauna izama lahama, sannan na lulluɓe ƙashin da nama. Wani lullubewar ƙashin da aka yi da nama da Ubangiji ya yi, nama akwai sala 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 ta kai iri 500. Akwai ta fuska da ita mutum yake bayyana abin da yake zuciyarsa. In yana cikin jin daɗi za ga shi yana murmushi, bana sai bana sai.
In ko yana cikin damuwa za a gan shi turbin, inda ba wannan tsokar bai isa yi ba. Sannan a cikin tsokokin akwai wanda suke taimaka masa ya waiwaye, in ba su bai isa ba. Sannan yana so zai tsallaka rami, akwai tsokar da ita za ta harba shi. In yana so zai tsalle ya kawo wani abu, za ta harba shi. To bayan wannan tsokar sai rufe ta da fata. Kafin fatar sai da ya rufe nama, ɗanyen naman sai da ya rufe shi da kitse. Sannan kitsen ya rufe shi da guduma, ita ce fata ta ciki. Sannan ya fito ya yi fata ta sama guda biyar, ita ce ake kira bashara, wadda muke iya gani a jikinmu. To ita akwai ƙuzahiya, akwai shafafa, akwai ƙarniya, sannan kuma akwai muwallida. Haka ya rufa su. Don haka kuma sai ya ƙaddara jin ƙunan wuta a kansu yake tsayawa. Da za a gota su, in aka sa mutum wuta ba zai ji ba. To sai ka kalli wannan matakan da ya yi, ba wanda yake da irin wannan tsarin. Sannan wannan tsarin da yi a cikin mahaifiya ne. Sun wanda kurijikum ɗifla, sai fitar da mutum kuma wato jariri, ƙaramin yaro. Yana cikin jaririn nan sai dinga sama, yana ƙaruwa, yana ƙaruwa, har ya kai lokacin da zai iya zama. Sannan ya kuma karya gwiwa, har ya fara rarrafe. Daga nan ya rarrafen 'yan zakoki, daga nan kuma ya fara dabo, daga nan ya fara tatata, daga nan sai tafiya ta miƙe har a ji shi cewa yana gasar gudu a duniya. Yana tafiya, in ya zama murahiki sai ya wuce nan, sai ya zama baligi, daga nan sai ya zama gwarzo, daga nan kuma sai tafiya ta fara ƙasa. To wannan Allah ce ku lura da wannan, babu wanda ya yi wa kansa wannan tafiyar da rayuwa, ba mahaifiyarsa ba mahaifinsa, Allah ne shi kaɗai yi. San lokacin fitowarsa duniya shi ne yake naɗe shi kamar alkaki. In ya tashi, subhanahu wa ta'ala zai naɗe mutum, zai ɗauki dunduniyarsa ta dama ya ɗora ta a mahaɗar ƙafarsa ta hagu. Sannan zai ɗauki hannunsa na dama ya ɗora masa a kan cinyar hagu, ya ɗauki hannunsa na hagu ya ɗora a kan cinyar dama, sannan ya ɗauki fuskarsa ya haɗa ta jikin cinyar, sannan kuma sai ya kuma kifa shi. In ya tashi kifa shi, sai kifa shi ta bayan mahaifiyar, saboda in ya tashi fitowa da ka zai fito, amma baya ake cusa inda fuskarsa take, bayan mahaifiyar za ta zai gani, saboda daga gaba akwai gurin da bawali yake fita, don kar ya dame shi, shi yasa ya masa haka. To in ya tashi sai sun masabila yassarahu, sai kawai mahaifa ta harbo shi. In ya fito duniya ya shaƙi iska, sai zo tare da abincinsa shiryayye, shi ne nonon mahaifiya. Ran da aka haife shi, in an duba nonon mahaifiya za a gan shi ruwan ɗorawa, shi Laraba su kira lubana, dan shi aka yi, gobe babu shi. Kullum sai ya sake sabon sinadari a ciki har zuwa ran da za a yaye mutum. Sannan zai dinga ƙara masa abinci daga wannan nonon, sai kuma ya kai matsayin da zai dinga ɗan cin wani abu. Ana ɗan latina masa abu mai ruwa-ruwa, daga nan a dinga matsa masa mai abinci, yana ci yana zuwa, daga nan har sai ya kai matsayin da zai iya shan nono, zai iya shan fura, zai iya shan koko, zai iya cin tuwo gittere, zai iya cin biski, zai iya cin tuwon laushi, zai iya cin wato ƙauri, duk abin da ka sani zai iya ci. Shi kuma cin abinci Ubangiji ya tattara shi ne a haƙora. A haƙore saka abinci. Yanzu kun ga zaki ba ya cin ciyawa, ba ya cin dusa, a haƙorinsa abin yake. Akuya ba ta cin nama, ba ta kama ita ma dusa, ciyawa, irin su wannan gawo shi suke ci, shi ma a haƙorin ne. Duk wata abu, wata halitta take cin abinci, a tsarin haƙorinta ne damar cin abincin take, haka ya zuba shi. To a nuna min wanda yake da wannan aiki. Sannan wayannan matakan duka ba wanda yake da hannu a ciki, ba wanda yake jin ran da aka sa shi a wata maƙera, aka sa ziga-zigi, Aka dinga duka har ya tsawo. Ba wanda yake jin yadda ake wa taliya a buɗe ta, bayan da yake ji sai dai ga kawai yana canjawa. To shi za ke ce ku kalli wannan. To wannan shine aikin Allah. Sannan in aka yi aure sai ga an hayayyafa, amma robot ba abin da zai iya da kansa, ba zai ci da kansa ba, ba zai sha ba, ba zai shiga ban ɗaki ba, ba zai wa kansa tsarki ba. Sannan robot ba zai ƙara girma ba, sannan robot ba kuma zai haihu ba. To daga kallon wannan an san aikin Allah nasa ne shi kaɗai, ba wanda yake iya irin nasa, subhanahu wa ta'ala. Saboda haka ɗan adam yana da gigi akan abubuwa kamar noma da ya zo cikin Suratul Waqi'a, sai ce antum tazra'unahu aw nahnu zari'un law nasha'u, sai ce laja'alnahu hudama. Saboda ɗan adam yana sa baki sai sa lami, yana ba wanda ya isa, amma ruwan sama ba mai yi sai shi. Ya ce a faraitumul ma'a allazi tashrabuna a antum anzaltumuhu min al-muzni am nahnu al-munzilun law nasha'u, sai ce ja'alnahu ujajan. Bai sa lami ba, saboda wannan ba wanda yake kiran cewa yana iya ya tada hadiri i ruwa i kuma bai isa ba. Sannan ruwan ya ce na daɗi ne, da ya so sai ma'un himdi, shine ruwan batir, ana yin sa na minti 5 duniya ta tashi. Amma sai ruwan daɗi wanda za a sha, shuka ta fito, abubuwa ga su nan iri-iri. Sai ce to ka lura kai ɗan adam, ka duba ka ga abincinka ya ake sai an nasa babnar ma asabba summa shaqaqna al-arda shaqqa fa ambatana fiha habban wa inaban wa qadban wa zaytunan wa nakhla wa hada'iqa gulba. Yana nuna mana aikinsa yanda yake shi kadai. To wannan ake so mu yadda haka Allah yake, ba wanda zai iya abu irin nasa. Sannan dan kan na tsawaita, babu wanda yake kusa da kai fiye da Allah. Sannan babu wanda ya san ka fiye da Allah. Sannan babu wanda yake tausayinka da ƙaunarka fiye da Allah. Saboda haka kuma babu wanda ya fi Allah ƙarfi, ba wanda ya fi shi wadata. Saboda haka dole ka dogara da shi. Tawakkali da Allah ake so, da duk wanda zaka dogara da shi ba shi da wannan sufofin. Baya son ka fiye da kowa, shi ko yana son ka fiye da kowa. Dan dan adam in ya aikata laifinsa, sama tana ƙoƙari ta rikito ta kashe mutane. Takadu samawatu ya tafaddarna watan shaqqul ardu, ƙasa kuma ta dare ta haɗe mutane. Wata kirul jibalu hadda akan me an da au da rahamani walada, sai ce ku bari bayina ne, na fi ku kusa da su. To saboda haka wanda ya fi kowa kusa da kai, ya fi kowa saninka, ya fi kowa ƙaunarka, ya fi kowa tausayinka, ya fi kuma kowa ƙarfi, to gurinsa za ka koma. Sannan duk abin da zai yi da rahama yake, rahamaniya ce da shi, yana jin kan bayansa. Duk abin da ya dame ka, ko ma ka kalle shi da wani rahamaniya sai warware maka. To da haka a yi imani da Allah, a kaɗaita shi subhanahu wa ta'ala, ba shi da kishiya, ba mai aiki irin nasa, ba mai sufofi irin nasa, ba wanda ake dogaro da shi sai shi. Sannan Ubangiji subhanahu wa ta'ala duk lokacin da aka ambace shi sai ka samu kwanciyar hankali. Samu kwanciyar hankali saboda an ambaci wanda ya fi kowa ƙarfi, wanda ya fi kowa isa, kuma sannan ga rahama, duk abin da ka roƙe shi sai maka. Saboda haka da kansa ya sha ud'uni astajib lakum. Kuma duk abin da ya taso, Ubangiji subhanahu wata'ala shi yake fara yi mana alheri. In bai buɗe ƙofa ba, baka isa ba. Shi yasa a hadisin qudsi da yake ta ya ibadi inni haramtu zulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharrama. Ya ku bayana, na haramta wa kaina zalunci. Shi halicci kowa, ba wanda ya isa imar wani abu, la mu'aqqiba li hukmihi.
Amma sai ce ya haramta kansa zalunci, ya sanya shi ya zama abin haramtawa a tsakanin bayinsa. Shi yasa duk abin da mutum zai yi wa Allah, to ya kiyaye Allah ya bashi mulki zalunci a mulki, saboda siffarsa ce ya ara masa, shi kuma adali ne. In yi amfani da ta zalunci sai ya hukunta shi. Altuhu bainakum muharraman fala tazalamu. Sai ce